Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Kura, kashi na 85. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya shiga ciki, underneath his breath ya furta, "Amin ya arrahman rahimin." Sanda ya waro sama ɓangaren Sitti ya fara nufa, yanda yake tafiya kawai ya isa ya sa ka gane ƙarfin hali yake yi. Yanayin sallama Sitti kuma ta amsa tana faɗin, "Sannu, sai yanzu kake dawowa?" Ya ce, "Mm." Ta ce, "Ya ka baro iyayen naka?" Kwanciya ya saman kujera ya limshe idanunsa, kansa na tsananta sarawa. Sitti ta ce, "Ai na yi tunanin ka koma can kenan tunda za ka yi aure, zancen gudu ya ƙare." Bude ido yayi yana kallon ta kamar ba zai ce komai ba, kuma sai ya ce, "Sitti, Dad ya shigo?" Ta ce, "I, ya zo, mun yi magana tun safe. Na ce ya sanar wa kakan naku Alhaji Abiya." Adil ya dinga kallon ta tana masa bayanin yadda suka yi. A hankali ya saki wani murmushi ya tashi yana cewa, "Sitti, zan ɗan kwanta, kaina na ciwo." Ta ce, "To, abinci fa?" Ya ce, "I'm okay." Har ya wajen ƙofa zai fita, ya jiyo tana cewa, "Au, kuma ina kishiyar tawa bata zo mun gaisa ba?" Ya ce, "Na sa a mayar da ita gida." Siti ta ce, "To, tun yanzu zaka fara ɓoye ta, ba za ka bar tana ganin mu ba?" Waje ya ba tare da ya ce komai ba, sai murmushin da yake yi, ya nufi hanyar part ɗinsa. Zaune suke bayan sun yi dinner suna fira da kallo. Aya na kwance ta ɗaura kanta saman cinyar Mom da wayarta a hannunta tana fira da Alisha da babu jimawa Banafsha ta sa mata WhatsApp har aka yi adding ɗinta group na 'yan class ɗinsu. Sama-sama kuma tana kallon shirin AGT, Arabs Got Talent, da ake a MBC 1. Kiran Sitti ne ya shigo wayar Mom, kasancewar wayar na kusa da ita, ya sa ta amsa tana murmusawa suka gaisa. Daga can ɓangaren Sitti Sauda ta ce, "Jalila, shin ɗanki ya sanar maki maganar nan kuwa? Ko na ce kun yi magana da shi?" Mom ta ce, "A'a Ammi, maganar menene?" Sitti tana murmusawa ta ce, "Jiya ya zo min da maganar ya samu mata zai yi aure, har ya sa ni sanarwa Yusufu. Yanzu haka maganar da nake maki ina tunanin zancen ya je kunnen kakansu Alhaji Abiya." Mom dai mamaki ya cika ta, ta ce, "Ammi, wai maganar wa kike ne?" Sitti ta ce, "Maganar Adil nake maki." Mom cikin tsananin farin ciki ta ce, "Masha Allah, Ammi, Adil da kansa?" Sitti ta ce, "Ƙwarai kuwa, shin kin san wace ce matar?" Mom tana girgiza kai kamar tana gaban Sitti ta ce, "A'a Ammi." Sitti tana dariya ta ce, "'Yarki Ayatollah ya ce min yake so." Mom na fiddo idanuwa ta ce, "Ammi, baby?" Sitti ta ce, "Sure." Baki buɗe Mom ke gyaɗa kai tana sauraron bayanin da Sitti take mata da duk yanda suka yi da Dr. Adil. Mom ta ce, "Ashe ba banza ba nake ganin sa a gidana kwana 2, ai kuwa za mu haɗu da shi. Wannan maganar ya faranta min rai sosai, Ammi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sai dai," Sitti ta ce, "Sai dai mai Jalila? Na yi tunanin idan na sanar maki ba za ki bani wani excuse ba." Mom ta ce, "Ammi, ba wani abu nake so na ce ba. Kawai dai ina son tuna maki ne, yanzu haka baby makaranta take yi, haka zai ci gaba da zaman jiranta har sai ta gama? Ami, shekara 3 da nisa, da ma a ce bai wuce watanni ba ko wani ya. Yanda ya jima bai yi auren nan ba, Ammi, ai ba za mu so ya ta zama ba kuma ko?" Siti ta ce, "To, ni ma dai na yi wannan tunanin, amma tun da haka yake so, mu ai ba za mu ce komai ba. Addu'a za mu yi ta yi Allah ya sa hakan shine mafi alkhairin da muke ta roƙa. Kuma zan yi magana da shi na je, duk yanda muka yi tunda dai ke ce uwarsu duka, zan sanar maki. Ni ba zan yi magana da Firdausu ba, tana nan salo-salo komai cikin sanyi-sanyi. Idan kun yi waya ko kun haɗu kiya sanar mata." Mom tana dariya, sanin halin Siti ba za ta iya faɗa wa Mami da kanta ba, ya sa ta amsa tana sauƙi na nauyar ajiyar zuciya. Aya. Tunda Mom ta fara magana a waya tana jin ta ambaci sunanta ta yi sim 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 ta miƙe, ta yi sama almost run. Duk abin da take Mom na kula, sai dai bata ce mata komai ba har ta yi sama. Suna gama waya da Sitti ta katse wayar ta kalli Iyami. Fuskar ta da murmushi ta ce, "Iyami, kenan ke zan fara yi wa albishir." Iyami da ke ta kallon Larabawa suna waƙa wasu kuma rawa suke yi. Ta dawo da hankalinta kan Mom tana faɗin, "To me ya faru?" Mom ta shiga faɗin, "Iyami, ai kin san Abdul Adil ko?" Iyami ta ce, "Wanne kenan?" Asad da Banafsha suka kalli juna suna masa dariya. Kafin Asad ya ce, "Yayanmu da yake zuwa gidan nan wanda ya baku barka da sallah jiya." Iyami ta ce, "To, likita ko?" Asad da Mom har suna haɗa baki gurin cewa shi Iyami. Iyami ta ce, "To na ji. Ai da Adil ɗin ma kika ce min ko likita ai da na fi sauran ganewa." Mom ta gyara zama ta ce, "Iyami, ko kin fahimci dalilin zuwansa gidan nan?" Iyami ta girgiza kanta ta ce, "A'a, ina zan gane ni kuwa. Tunda nan ɗin gidansu ne kuma na ji alaƙar sa da sittinsu. Ai dan na gan shi a nan ɗin ba lallai na kawo wani tunani ba." Dariya Asad ya fara ya ce, "Ai duk gidan nan ni kaɗai na san me yake kawo ya Adil." Da sauri Mom ta kalle sa ta ce, "Ka san me?" Ba shi kawai ba, hatta Banafsha dariya ta fara yi. Kamar haɗin baki suka ce, "Mom, duk fa zuwan nan ba naki ba ne, na Ayusha ne."
Mom ta ce, "Ayusha, wace ce Ayusha?" Sai da ta yi tambayar kwakwalwarta ta kawo mata tunanin Aya suke nufi. Ta dinga kallon su kafin ta ce, "Amma yaran nan kun munafurce ni. Duk kun sani kuka min shiru, yanzu ba dan Ami ta kira ni ba, haka zan ta zama cikin duhu." Wani dariyar shakiyanci Asad ya kece da shi. Banafsha ta ce, "Mom, wala tajassasu." Asad dai banda dariya babu abin da yake yi. Sai can ya ɗan tsagaita ce, "Mom, kin san wani abu?" Mom da ke cikin mamaki ta ce, "Ina zan sani? Ai yanzu kuma sai abin da na ji kawai." Asad ya ce, "My advice, wallahi kawai ki kalli ya Adil. Ba za ki gane kansa ba saboda ya nisa." Iyami ta ce, "Wani kin fara magana kuma baki ce komai ba." Mom ta kalli Iyami tana jinjina zancen, sannan ta shiga yi mata bayani kamar yadda Sitti ta sana mata. Iyami ta murmushi ta ce, "To, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ai Adil ba mutumin banza ba ne da zaka ji wani abu a kansa. Duk wani uba zai so a ce ya haɗa alaƙa da shi saboda natsuwarsa da kyawawan halayensa. Ko da can da ba mu san wane ne shi ba, Allah na tuba, ya mana abin da kaf dangi aka rasa mai bugun ƙirji ya kamanta, bare a ce ya auri Shalele. Wai Allah ya tabbatar ya sanya alkhairi." A yanda Mom ta fahimci kalaman Iyami, akwai wani abu da ya taɓa haɗa su, kuma dama idan bata manta ba, jiya da suka je Maitama ai ta fara magana sanda ya shigo falon Sitti, har ta nuna alamun ta san shi, kamar kuma yanda ta faɗa ne cewa sun haɗu a Kano. Tambayar farko da Mom ta jefo wa Iyami shine, "Iyami, kamar jiya na so na ji kina maganar kin san shi a Kano ko?" Cike da tabbatarwa Iyami ta ce, "Ƙwarai kuwa, mun san juna da shi, shine mutum na farko da ya fara taimaka mana lokacin da Shalele ta gamu da wannan lalura ta yoyon fitsari." Tas Iyami ta shiga labarta wa su Mom komai, har aikin da ya mata zuwa magani da kuma zuwan da yake duba ta duk safiyar Allah idan ya shiga asibitin. Mom dai mamakin Dr. Adil ya gama cika ta. Iyami ta ce, "Ko ranar da aka sallame mu mun je mu yi masa sallama tare da godiya, amma ba mu haɗu ba. Haka muka tafi, sai gashi Allah ya haɗa mu a nan kuma." Mom ta ce, "Lalle Adil, ai kuwa da ni yake zancen zai zo ya same ni." Tashi Banafsha da tausayin Aya ya gama cika ta ta sama tana ɗan dariyar yanda Mom ta haƙiƙance. Lokacin tana shigowa bedroom ɗin, Aya na fitowa wanka ɗaure da towel. A hankali Banafsha na sake kallon ta, ta ce, "Sis, wai gudu me kike ne kika taho nan ke kaɗai?" Aya da ta kicin kicin ta ce, "Nothing." Daga haka bata sake cewa komai ba, ta nufi closet. Ta buɗe tare da ɗauko night wears ɗinta ta sanya. Tana gama shiryawa ta ɗauki wayarta kenan ta haye gado, sai ga kira da private number ya shigo mata. Kamar ba za ta ɗauka ba da farko, ta dai shahada ta yi answering tare da kai wayar kunnenta ta yi sallama. Sansan yana ajiyar zuciya, sannan a hankali ya amsa mata tare da cewa, "Hope baki fara bacci ba." Duvet ta yi saurin ja ta rufe harkanta, tana sake yin ƙasa-ƙasa da murya. Ta ce, "Mm." Ya ce, "Alright. Ya matata take?" Asad ya yi marimar matana gida lafiya? Kunya ne wani irin rufe ta, ta ji duka tunaninta da ƙwaƙwalwarta sun toshe. A hankali ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Bai yi gudu sosai ba?" Ƙasa-ƙasa ta ce, "Mm." Yana sauke wani murmushin. Ya ce, "Thank God." Sai kuma ya shiga cewa, "Ayusha." Idanunta a kulle ta ce, "Na'am." Ya ce, "Will you marry me? Kina jin za ki yarda na zama jagora kuma abokin rayuwarki?" Kai ta gyaɗa, bata ma san ta yi ba. Ta ce, "Mm." Kai ma kake jin za ka iya aure na duk da na taɓa yin aure har na haihu bare? Sai kuma ta ji kunyar ƙarasawa ta yi shiru. Fuskarsa a cike da murmushin jin daɗi. Duk da bata kai ƙarshe ba, amma ya fahimci me take son cewa. Ya ce, "Kin bani dama na sa iyayena su nemar min aurenki?" A hankali kamar za ta kuka ta ce, "Amma ina karatu kuma." Ya ce, "Karatu ba zai hana ni aurenki ba, Ayusha. Anni mutum ne da ya san me yake. Ba zan tauye miki haƙƙinki ba. Na san muhimmancin ilimi, saboda haka ba zan hana ki ba. In fact, in dai ni Abdul ne, na miki alƙawarin daga secondary har matakin farfeso. Idan kina da ra'ayi zan bar ki ki." Buɗe ido ta yi, zuciyarta ba wani irin na wani irin bugawa fas fas. Kamar daga sama ta ji an yaye mata duvet da ta rufe jikinta da shi. A razane ta wani irin fasa ihu ta saki wayar. Dariya Banafsha ta fashe da shi ta ce, "Ke sis, wallahi ki ji tsoron Allah. Yanda kika zo kika kwanta ɗin nan, ai wani sai ya zaton bacci kike yi." Kamar Aya za ta yi kuka ta ce, "You scared me fa." Da sauri Banafsha ta taho ta zauna kusa da ita tana faɗin, "Oh, I'm sorry. Kada ki faɗa wa ya Adil, kin ji? Zai mun faɗa na sani." Sai da Banafsha ta ambaci sunansa sannan Aya ta tana waya suke yi ta yar da wayar. Saurin juyawa ta ta shiga duba inda ta jefar da shi. Tana gani ta yi saurin ɗauka ta kai kunnenta. Ganin har lokacin bai katse kiran ba, a hankali ta ce, "Hello." Dr. Adil da ya ji ihunta sai kuma ya magana, ya ji shiru kafin sama-sama ya jiyo maganar su ya amsa yana cewa, "Give that phone to Banafsha." Mika mata wayar ta ba tare da ta ce komai ba. A nan tsorace Banafsha ta karɓa ta sa a speaker ta ce, "Hello, ya Adil."
Muryarsa babu hayaniya ya shiga mata faɗan abin da ta yi. Haƙuri ta dinga bashi, ya ce ba shi za ta bawa haƙuri ba. Ta ce ai ita ma na ce ta yi haƙuri. Ban san za ta ji tsoro ba, da ba zan mata wasa ba. Ya ce okay, yanzu ki sake bata haƙuri na ji. Haka ta juya idanunta da suka cika da hawayen nadamar irin wasan da ta yi wa Aya. Tana kallon ta ta bata haƙurin. Bai ƙyale ta ba sai da ya ji da kunnensa. Ayan ta ce, ai na ce miki na haƙura tun ɗazu. Yana ji ta ce haka, ya ce da Banafsha ta bata wayarta. Ta miƙa mata da sauri gudun kada ta sake yin wani kuskuren. Aya na karɓa, Banafsha ta yi saurin tashi ta fice ɗakin tana sauke ajiyar zuciya. Ta ce wai lalle ya Adil babu wasa akan Ayusha. Tana faɗin sunan ita da kanta ta bawa kanta dariya. Da sauri ta yi downstairs tana addu'ar Allah ya tabbatar da auren. Dan tana cikin 'yan sahun farko na wanda suke murna. At that same time lokacin Banafsha na saukowa downstairs, ta iske mom suna waya da mami suna tattaunawa akan maganar da sai a bakin dad da ya shigo not too long yake sanar mata ita ma. Ita ma sai addu'a take cike da farin ciki, sai dai kusan hasashen su ya zo ɗaya da mom akan maganar karatun Aya ɗin. Wuri ta samu tana jin hirar nasa har mom suka gama wayar. 3 days later. Cikin shirin fita Asad ke sauka daga stairs, kasancewar an gama bikin sallah ma'aikata tuni sun koma bakin aikinsu. Haka ma 'yan kasuwa, yanzu ɗalibai ne kawai a gida, su ma kuma sun fara shirye-shiryen resuming school, kasancewar sun yi hutu mai tsayi. Wayar shi ne ya hau beeping, da sauri ya fito da shi daga aljihu. Ganin dad ke kiransa ne yasa duk da yana shirin fita ne, ya amsa kiran haɗe da yin sallama. Daga can ɗaya gefen dad ya ce, Asad, ka san kai muke jira ko? Tunda kai ka san garin. Ba ma so a yi sallar Juma'a muna cikin garin nan. A gaggauce Asad ya ce, I'm sorry dad, yanzun nan gani nan fitowa daga gida. Sallama zan yi da su Iyami, na gama abin da nake. Amsawa dad ya ce, hurry up my friend, don't keep us waiting. Asad ya ce, insha Allah dad. Daga haka dad ya katse kiran. A tsatsaye Asad ya ce, Iyami, za mu tafi nemar wa yayanmu auren shalele, a taya mu da addu'a. Iyami tana faɗaɗa fara'ar fuskarta ta ce, to Asadullah, Allah ya tsare ya sauke ku lafiya. Ubangiji ya sa za a ƙulla lafiya, ya tabbatar da alkhairi, mu kuma ya sa masu rabon shaidawa ne. Asad ya amsa da amin Iyami. Addu'a mom ma ta yi masu sannan ya wuce cikin sauri yana faɗin, shalele, baki da saƙo ne? Aya da bata ce komai ba tunda ta ji su mom sun fara maganar ma take cikin kunya. Duk da ta kasa sakewa kwana biyu ta yi saurin ɓoye fuskarta ta ce, ka gaishe min da Baba Wada. Ya ce zai ji insha Allah. Mom, mun tafi. Mom ta bi shi da addu'a har ya fice. Motar da zai fitar da shi gate ya buɗe ya shiga. Sai murmushi yake zubawa. Daga gida bayan fitowarsa ya samu motar da dad yake ciki ya buɗe ya shiga. Respectfully ya gaishe shi, dad ya amsa yana tambayar su Iyami. Daga gida kai tsaye suka doshi Nnamdi Azikiwe International Airport, inda suka tarar da Abba Alhaji Abia da bai jima da zuwa ba shi ma daga gida. Ba su wani ɓata lokaci ba bayan zuwansu suka wuce nan jirgin su ya tashi ya nufi birnin Kanon Dabo. Tafiyar mintuna ya kawo su dad garin Kano. Suna VIP daga su sai Asad da ya zama abokin tafiya suna magana da Alhaji Abia duk akan batun auren Adil ɗin. Ibn Tot ba yanzu ba ne ba, an bari har sai ta kammala karatunta tukunna za a yi shagali a kai ta. Sanda suka sauka a Kano manyan motoci da BSS ɗinsu wasu irin zabga-zabga masu ƙirar Samudawa ne suka zo suka ɗauke su a airport. Daga nan kai tsaye kasancewar akwai wanda sun san garin saboda sun taɓa zuwa da mom, sannan dad ya waya da su ya sanar da su batun zuwansu garin ya sa su ba suka baro airport motocin suka ɗauki hanya a jere suna sharar gudu tare da kama hanyar tafiya zuwa garin Kachako. Kasancewar fitowar wuri su dad suka ya sa suka shigo da garin da wuri. Daidai bakin layin gidan mata 10 gaban motar gaban rumfar da su Baba Wada suke zama motocin da suka zo suka yi parking. BSA suka fara buɗe motocin suka sauka tare da buɗe wasu dad suka fito cikin shigar mutunci da kamala. Kallo ɗaya za ka yi masu ka san ba ƙananan mutane ba ne kamar yadda fuskokinsu ke cike da kwarjini. Cikin natsuwa Alhaji Abiya yake tambayar Asad, Asad, ina ne gidan? Asad ya ce Abba yana cikin this line amma ga yayan daɗi can a zaune. Kallon cikin rumfar da su Baba Wada suke zaune suka yi fuskarsa da ke kama da ta Bukar ya sa daga Alhaji Abiya har dad faɗin, wannan shine yayan nasa? Asad ya ce i, shine Baba Wada. Kamar yadda suke kallon su haka su ma su Baba Wada suke suna mamakin waye ya zo domin sun tabbatar ba mom bace ba tunda ai da sun ganta ta fito motar. Madadin haka kuma sai suka ga maza dattijai biyu da matashin saurayi. Kasancewar suna ɗan nesa da juna ya sa cikin su Baba Wada babu wanda ya shaida Asad.
Ga yaran ƙauye da in suka ga mota ko mutumin da ba kalarsu ba, haka za su yi ta bin mutum. Sun wani baibaye su da motocin suna kallon su kamar za su cinye su. BSS ne suka fara korar su su tafi, amma naci yasa suka koma gefe suna sake kallon su da hirar motocinsu da ke ta ƙyalli da ɗaukar ido. Rumfar star suka nufa tare da yi masu sallama kamar haɗin baki. Muryoyinsu suka gauraye wajen amsawa, aka shiga basu gurin zama. Daga Dad har Alhaji Abiya babu wanda ya nuna musu ƙyama, suka zauna cikinsu sannan aka shiga gaisawa. Asad kawai Baba Wada ya gane shi ma da ya zo kusa. Baba Wada cikin tsantsar mamaki ya ce, "Asadullahi, ku ne tafe? Ina babar taku da Ayatullahi?" Asad yana marmasawa ce, "Suna nan lafiya baba." Baba Wada ya ce, "Kun ɗauke mana iyami kuma ko?" Asad ya ce, "A'a baba, za ta dawo, na ji tana maganar ta fara gajiya da can." Baba Wada ya ce, "To Allah ya dawo da ita lafiya." Asad ya ce, "Amin." Yana daidaita zamansa yake faɗin, "Baba, gurinka muka zo." Baba Wada ya ce, "To na taso?" Alhaji Abi ya ce, "A'a, ai ba wani maganar sirri ba ne da ba za mu so kowa ya ji ba." Baba Wada ya ba da hankalinsa da natsuwarsa kan Alhaji Abiya yana cewa, "To shi kenan." Alhaji Abiya ya ce, "Da fara ni sunana Alhaji Aliyu Bilyamin Abiya. Ni ne sirikin ɗan uwanka Bakar, Allah ya masa rahama." Not only Baba Wada, har su Baba Labaran duk natsuwa suka yi suna faɗin, "To to to to, Allah sarki, amin amin." Alhaji Abiya ya nuna Dad ya ce, "Wannan kuma zan iya cewa da ku Aminu Bukar kenan, Alhaji Yusuf Gulam Muhiddin, ko na ce ɗan uwansa, domin alaƙar su da juna ta fi ƙarfin abota kawai, sai dai mu kira su da ‘'yan uwa na jini." Tiryan tiryan Alhaji Abiya ya musu bayanin kansu da yake ba wannan karon ne suka fara jin sunayensu ba. Ya sa Baba Wada ya ce, "Ƙwarai mun samu labarin ku a bakin Hajiyar Babar Asadullah tun farkon zuwanta." Alhaji Abiya ya ce, "Masha Allah. To Malam Wada, wannan tafiyar ko da ka gan mu haka babu sanarwa. Takanas muka zo saboda a sake ƙulla zumunci bayan wancan alaƙa da ta haɗa mu." Baba Wada dai amsawa yake yana gyaɗa kansa ya ce, "Wace irin alaƙa kenan Alhaji?" Alhaji Abiya ya ce, "Mun zo ne domin nemar wa yaron Abduladil auren ‘'yar also Aishatu Ayatullah." Baba Wada yana gyaɗa kai fuskarsa cike da fara'a ya ce, "Kai masha Allahu, wannan ai abin farin ciki ne, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Shin kun san ta taɓa aure ko?" Alhaji Abi ya ce, "Ƙwarai mun san komai, kuma shi kansa yaron ya sani." Baba Wada ya ce, "To alhamdulillah. Ai a harkar aure babu wani ɓoye-ɓoye, tunda kun sani kaga komai zai zo da sauƙi. To amma ita yarinyar ta amince masa ya nemi aurenta? A matsayinta na wanda ta taɓa aure, mu a yanzu ba mu da damar da za mu aurar da ita ba da yardarta ba, da amincewarta ba. Idan aurenta na fara mun zaɓar mata miji kuma ta mana biyayya, wannan karo kam sai abin da ta nuna tana so, domin gujewa son rai da kuma abin da ka iya faruwa idan mun tursasa sai lallai abin da muke son. Zamanin yanzu da su kansu yaran ba irin mu da kuma zamanin mu ba ne da iyaye za su zaɓa maka mata ko ita a bada aurenta bata san waye mijin ba. Kuma duka a yi biyayya a zauna da juna lafiya. Wannan zamanin na yanzu dole ne mu iyaye mu kula don kada mu shigo da son kanmu." Alhaji Abi ya ce, "Ƙwarai wannan maganar gaskiya ne, sai dai bana tunanin za a ce bata sani ba, tunda har ita babar tasu ta sani ko? Amma gudun a shiga haƙƙi kamar yadda ka faɗa sai a kira ta saboda ku sake tabbatarwa." Asad da ke zaune yana ta sauraron su yana murmushi. Ya so a ce zai iya yin magana ko su Abba su tambaye shi da ya sanar masa komai. Amma manya ne suke magana ba sa'anninsa ba, dole ya ja bakinsa ya shiru. Baba Wada ya ce, "To ai haka ake so, in dai bisa amincewarta kuka zo gare mu, ko da ba a kira ta ba babu laifi. Yanzun nan ba da lokaci ba ai sai a ƙulla." Alhaji Abiya ya ce, "Masha Allah, amma dai a kira ɗin a tabbatar zai fi bamu natsuwar ƙullawa ko kuwa?" Wasu abokan Baba Wada suka amsa da ƙwarai a kira ɗin don kore shakku. Alhaji Abiya ne ya waigo ya kalli Asad ya ce, "Asad, kira maminku, maza ka bani ita za mu yi magana." Jiki na rawa cike da murna Asad ya ce, "To Abba." Cikin sauri-sauri ya fito da wayarsa ya shiga kiran mom, ya sa a speaker yadda kowa zai ji. Ringin biyu mom ta ɗauka da sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Asad ya amsa mata. Mom ta ce, "Asad, har kun sauka ne?" Asad ya ce, "I mom, har mun isa garin ma." Mom ta ce, "Masha Allah, kun same su lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, mom, Abba ne yake son magana da ke." Cikin hanzari ta ce, "Okay, lafiya dai ko?" Ya ce, "Ya, alhamdulillah." Tana sauke siririyar ajiyar zuciya ta ce, "Okay, ba shi wayar to." Miƙa wa kakansa Alhaji Abiya wayar Asad ya yana karɓar wayar ya mata sallama. Da sauri kuma cike da girmamawa mom ta amsa tana faɗin, "Abba, kun sauka lafiya?" Ya amsa cikin muryarsa da ke nuna ya manyanta, sannan ya ce, "Jalila."
Tambayar ki nake son yi game da 'yar taki. Shin tana son Abdul Adil? Sannan bisa yardarta da amincewarta muka zo neman aurenta?